إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، ‘yan uwa masu girma, abinda khutba take tattaunawa a wannan sati, wanda yau 15 ne ga wata na shida, ma'ana Jumadal Akhir, na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442, wanda ya daidai da 28 kenan ko tara da a watan ɗaya shekara ta 2021 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Abinda huɗuba ke tattaunawa ɗori ne akan huɗubar ta gabata satin da ya wuce akan addu'a. Ana magana akan sharuɗan karɓan addu'a da abubuwan da ke hana addu'a mutum ta zama karɓaɓɓiya. Allah maɗaukin sarki ya karɓa addu'o'inmu, ya kare mu daga duk abin da zai sha makanci addu'o'inmu daga karɓuwa. Sa'an nan bayan haka da kuma tsokaci akan wasu al'amura da suka shafi ƙasa. Tsira da amincin Allah sun tabbata ga Allah tabaraka, tsira da amincin Allah sun tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bawan Allah manzansa, wanda Allah maɗaukin sarki ya aiko shi, wanda ya faɗa a cikin hadisin sai ce, lallai Ubangijinku, ma'ana Allah tabaraka wa ta'ala, mai kunya ne kuma sa'an nan karimi ne, ma'ana mai baiwa ne, yana jin kunya bawa ya ɗaga hannuwansa ya roƙi Allah maɗaukin sarki wani abu, sa'an nan bawa ya maido da hannuwan nan ba tare da Allah maɗaukin sarki ya bashi ba. Saboda haka wannan hadisi yana nuna cewa mu dinga yin addu'a, matukan kana addu'a Allah maɗaukin sarki kuma zai karɓa maka ya baka abin da kake nema. Allah ya bamu. Ya ku musulmi, sanin mu ne cewa dukkan musulmi a rayuwar shi ta wannan duniya baya rabuwa da abubuwa da yake nema, wanda yake nema Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi. Baya rabuwa da wasu gurace-gurace wanda yake nema Allah ya tabbatar masa. Bai rabuwa da fadawa cikin wata jarabawa ko wata wanda yake neman Allah maɗaukin sarki ya gusar masa. Ta hanyar neman cimma wannan gurin, bawa yana yawaita addu'a dare da rana, kuma yana neman rahamar Ubangiji, yana tsoron azabarsa. Allah ya tsare mu daga azabarsa. To, a cikin zamanin da musibu suka yawaita irin wannan zamani, wanda fitintinu da yawa ga suna suna ta kunno kai ga al'ummar musulmi, a wannan lokaci ya fi dacewa ga musulmai su yawaita fatan Allah maɗaukin sarki ya karɓi addu'o'insu, kuma sa'an nan da yawaita yin addu'o'in, domin Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓa mana, ya tabbatar mana da abin da muke hari muna nema mu samu na duniya da lahira. Sa'an nan Allah maɗaukin sarki ya yaye mana dukkan wani abu na ƙunci da damuwa da baƙin ciki. Idan ko haka ne, ya cancanta kowane musulmi ya san shin menene abubuwan da suke sharuɗa ne sai mutum ya cika su sa'an nan addu'ansa ta karɓu, domin ya zama cewa mun lizimci waɗannan sharuɗa. Kuma ya san cewa menene abubuwan da suke shamakan cewa ya zama addu'ar mutum bata karɓu ba, domin ya zama cewa mun nisanci irin waɗannan abubuwa da suke hana addu'ar mutum ta zama karɓaɓɓiya. To waɗannan sharuɗa da kuma abubuwan da ke kange addu'a ta zama ba karɓaɓɓiya ba suna da yawa. Malamai sun tattara su, sun ambace su a cikin littattafai daban-daban, amma za mu ambaci kaɗan daga cikinsu. Kuma wata matsalar shine cewa za ka iske cewa daga cikin musulmai akwai wanda suke rafkana daga waɗannan sharuɗa ko kuma mancewa da waɗannan abubuwan da suke zuwa su zama ƙarfen ƙafa na wajen karɓar addu'ar mutum. Don haka nan mu san su kuma sa'an nan mu kiyaye su. Ya ku musulmai, yana daga cikin sharuɗa da idan mutum ya addu'a, addu'ansa tana saurin karɓuwa, ya zama ya yi tawassuli da Allah tabaraka wa ta'ala ta hanyar yin tawassuli irin wanda shari'a ta amince da shi. Alal misali, tawassuli ma'ana kamun kafa da Allah tabaraka wa ta'ala ta hanyar sunayensa da sifofinsa, sunayensa kyawawa da sifofinsa cikakku. Sa'an nan kada bawa ya roƙi wani kowane ne shi sai Allah tabaraka wa ta'ala. Allah shi ne mai biyan buƙata, duk bukatan da Allah kaɗai ne ke iya biyanta, ka je ka ce ma wani ya biya maka, to.
To ka roƙi wanda zai baka, ka roƙi wanda ba zai iya baka ba, shi kuma mai iya baka baka roƙe shi ta yadda yake ya shar'anta ba, saboda haka nan ba za ka samu ba, baka samu ta nan ba kuma baka samu ta can ba. Allah ya sauka. Hadisi ya tabbata inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abdullahi dan Abbas cewa idan za ka yi roƙo, ka roƙi Allah maɗaukin sarki. Idan za ka nemi agaji ta taimako, ka nemi taimakon Allah maɗaukin sarki. Wannan ya nuna kenan idan ake ana addu'a, Allah ne ake roƙo. Sa'an nan daga cikin abin da ke nuna cewa addu'a da kamun kafa ta hanyar sunaye da kyawun sunaye na Ubangiji, sifofi na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, yana sa addu'a ta sauran karɓuwa. Wani sahabi Mihjan bin Adra ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga masallaci wata rana, sai ya cin karo da wani mutum wanda yake ya ƙara sallar sai yana zaune yana yin tahiya. A cikin tahiyar nan nasa yake cewa, ya Ubangiji, ina roƙonka kasancewa kai kaɗai ne Allah, kai ɗaya ne rak abin bauta, kai ne kowa yake neman buƙata, biyan buƙata a gare shi, wanda bai haifi kowa ba kuma babu wanda ya haife shi, kuma bai da ba wani wanda ya kama ko kuma ya haɗin gwiwa da shi a cikin komai. Ya Ubangiji Allah, saboda waɗannan kirari da ne maka da waɗannan sunaye, ya Allah ka gafarta mana zunubaina. Yana rufe baki, yawa ya ce ka gafarta mana zunubaina domin kai ne mai gafara kuma mai rahama. Yana rufe baki sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tabbas an gafarta masa, tabbas an gafarta masa, tabbas an gafarta masa. Sai da manzo sallallahu alaihi wasallam ya maimaita haka har sau uku. Kenan idan bawa zai addu'a, daga cikin abubuwan da ya kamata ya lura da su, yayi yabo da ga Allah madaukin sarki ta hanyar sunayensa da sifofinsa da kalamai masu kyau. Sa'an yana daga cikin waɗannan sharuɗa na karɓan addu'a cewa mutum ya nisanci sabo, ya nisanci yanke zumunci, ya nisanci gaugawa. Ya roƙa ya roƙa ba a bashi ba. Yana daga cikin abubuwan da suke kawo cikas, suke hana karɓuwan addu'a daga bayi, a irin waɗannan abubuwan, yin gaugawa da yanke zumunci da kuma sabo. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wani hadisi da Imam Muslim ya rawaito, ya ce bawa bai gushewa Allah na karɓa masa addu'o'insa matuƙar bai yi addu'a ya roƙi abin da yake sabo ne ba, ko kuma yanke zumunci, ko kuma ya yi gaugawa a cikin addu'ar nasa. Sai aka ce, ya manzon Allah, menene gaugawa? Ya ce bawa ya ce na yi addu'a, na roƙa, na roƙa amma ba a karɓa man ba, saboda haka nan sai ya zama cewa gwiwar shi ta yi sanyi, sai ya zama cewa ya bar addu'a. In yi haka ya cuci kansa, ya yi gaugawa, saboda ko mutum ba wanda kake iya tilasta mawa, balle kuma ka tilasta ma Allah. Kaga akwai rashin ladabi ga mutum yana neman abu ya daɗe yana nema ya ce kai ni na bari. In dai ga Allah kake nema, kai ta nema, Allah yana ji, addu'o'in naka karɓaɓɓu ne matukan ka bi sharuɗan da aka shimfiɗa. Sa'an nan Allah in ya ga dama ya baka abin da kake so gashi take a duniya, in ya ga dama ya yafe ma zunubi, in ya ga dama ya tara ma ladan ya baka ranar tashin alkiyama. Saboda haka babu gaugawa ƴan uwa musulmi. Yana daga cikin waɗannan sharuɗa cewa mutum ya nisanci rashin ladabi ga Allah maɗaukin sarki, ya ce ya Ubangiji in ka so ka bani kaza. To wannan lafazi ne wanda ko da mutum ya gan shi cewa kamar kila akwai wani ladabi a ciki, to rashin ladabi ne ga Allah maɗaukin sarki. In ka so Allah ka ban kaza, a'a, kawai shine mai abubuwan, kai tsaye ka ce ya Allah ba ni kaza, ya Allah tsare ni daga kaza. Idan mutum ya haka ya yi abin da ke daidai, amma ya ce in ka so ya Ubangiji Allah ka bani abu kaza, wannan ba daidai ba ne ba. Ya tabbata a cikin hadisi Bukhari da Muslim cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku yana yin addu'a to ya dage, ya nace, kuma ya samu yaƙinin cewa za a karɓa masa. Kar ya ce ya Ubangiji ka bani idan ka so, domin Allah babu wanda ke iya tilasta masa ya yi abin da bai so. Yana daga cikin waɗannan sharuɗa mutum ya kyautata ma Allah maɗaukin sarki zato. Lokacin da kake addu'a ka kyautata zato a cikin zuciyanka cewa lallai Allah maɗaukin sarki zai karɓa maka. Kada ka yi shakku, anya kuwa, anya kuwa Allah zai iya bani abu kazan nan, to ka samu matsala, sai ka yi istighfari. To rashin shakku, mutum ya kyautata ma Allah maɗaukin sarki zato, saboda Allah maɗaukin sarki a hadisi yake cewa ina nan irin yadda bawa ke zato na. In kana zaton alkhairi daga Allah, to tabbas Allah zai baka alkhairi. In kuma kullum abin da kake tunani musiba kake jawo ma kanka ko kuma jawo ma al'umma, to Allah zai jawo maka, zai baka da musiba. Allah ta'ala ya tsare mu. Saboda haka nan A wani hadisin kuma Abu Huraira radiyallahu anhu ya rawaito cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ku roki Allah alhali kuna masu yaƙini, kuna masu sakankancewa cewa Allah madaukin sarki zai abin nan zai karɓa maku. Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓa mana. Don haka duk wanda yake zaton alkhairi daga Allah madaukin sarki, to Allah zai kwararo mashi daga yawan alkhairinsa wanda yake bai da iyaka. Allah zai game shi daga falalansa wanda bata da iyaka, kuma Allah zai karamta shi, zai bashi karama, zai kuma yalwata masa kyauta. Yana daga cikin sharuɗan nan cewa mutum ya kyautata hanyarsa ta neman abinci. Hatta manzanni Allah maɗaukin sarki ya ce ya ku manzanni, ku ci daga daɗaɗan abubuwa, ma'ana abinci na halas, sa'annan ku yi aiki na ƙwarai. Ni masani ne akan abin da kuka kasance kuna aikatawa. Sa'an nan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna akwai nisa ƙwarai da gaske na karɓan addu'an da mutumin da abincinsa haram ne, abin nan tufafinsa haram ne, sa'an nan kuma da haram yake ciyar da 'ya'yansa. Ya ambaci wani mutum wanda yake mai tsawaita tafiya, yana yin addu'a, yana ɗaga hannuwan shi sama, yana cewa ya Ubangiji, ya Ubangiji, ka bani kaza, ka bani kaza, amma me, abincinsa haramun ne, abin shansa ma na haram ne, tufafinsa ma na haram ne, da haram ma aka girmar da shi, aka ciyar da shi. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta yaya za a karɓa ma wannan bawa? Ma'ana ya riga ya sanya road block, ya kange yadda Allah maɗaukin sarki zai karɓi addu'ansa saboda rashin tsarkake hanyarsa ta neman abinci. Allah ya tsarkake mana. Saboda haka ya kasance sahabbai suna matukan taka tsantsan da matukan kwaɗayin su tabbatar da cewa duk abin da suke ci na halas ne, abincinsu da abin shansu ga baki ɗaya na halas ne. Aisha radiyallahu anha ta rawaito cewa Abubakar radiyallahu anhu, ma'ana babanta, yana da wani yaron gidansa wanda yake yana yin ayyuka, sai in ya samu wani abu sai ya zo, abin nan kaman bawa ne, sai ya zo ya kawo ma Abubakar radiyallahu anhu wani abu ko na abinci haka sai ya ci. To wata rana sai wannan yaron nasa ya zo da wani abu sai ya ba Abubakar radiyallahu anhu. Bayan Abubakar ya ci abincin har ya riga ya haɗe, sai yaron ya ce masa, ya Abubakar, ko ka san menene wannan abinci ko kuma daga ina yake? Ya ce a'a, ban sani ba. Ya ce to abin da ya faru, na taɓa yin bokanci a lokacin jahiliya, na taɓa yi ma wani mutum bokanci ba ma tare da na san ma abin nan ilimin bokancin ba, kawai na masa dabaru ne haka. Saboda haka nan na yaudare shi, to sai muka haɗu da shi, shine ya bani wannan abin, shine ni ma na kawo na baka, shine abin da ka ci. Ran da nan hankalin Abubakar radiyallahu anhu ya tashi, ya sanya yatsansa a cikin bakinsa har sai da ya amayar da duk abin da ke cikin cikinsa, sa'an nan hankalinsa ya kwanta. Kada ya zama cewa akwai wani abu a cikinsa na haram. Saboda haka yan uwa mu kula da wannan. Sa'an nan daga cikin sahabbai akwai sahabin da aka shaida cewa ana karɓan addu'ansa matuƙa, Allah na karɓan addu'an sahabbai, amma Sa'ad bin Abi Waqqas ya shahara akan karɓan abin nan addu'o'insa ba suna karɓuwa. Sai aka tambaye shi, ta yaya addu'an kake saurin karɓuwa ya Sa'ad? Ya ce abin da ya faru shine cewa ban taɓa ɗaga wata loma ta abinci wadda na kai bakina ba face na san daga ina ta fito kuma daga ina na same ta. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kun san cewa muna cikin gagarumar matsala ta yadda yake yanzu musulmi zai rufe ido, wani ma za a ce mai haram ne ya ce to a kama shi haram din, saboda tsananin tabewa. Ana ƙoƙari a nisanta, amma mutum shi yana ƙoƙarin ya cusa kansa cikin bala'i. To ga Sa'ad bin Abi Waqqas yake cewa duk wani abu da ya baki ya kai bakinsa ya san daga ina yake, kuma ya san daga ta ina ya same shi, ta halas ya same shi. To musulmi ya ƙoƙarin ya ga cewa duk abin da zai ci yana masa kansa tambayoyi, ta ina wannan abun ya fito, ta halas ne, ya ne na same shi? Ta haka sai mutum ya samu ya tsira. Allah madaukin sarki ya tsirar da mu. Ya ku musulmi, muna da labarin cewa shugaba Buhari ya canza shugabannin ko kuma hafsoshin tsaro na sama da na ruwa da na ƙasa. To muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sanya wannan ya zama alkhairi ga wannan ƙasa da 'yan ƙasa mu baki ɗaya. Kuma sa'an nan waɗannan shugabanni muna taya ku murna, kuma muna tunatar da ku cewa al'amarin wato ba ƙarami ba ne ba, sai an yi matuƙan zage damtse, babban aiki ne. Domin kuma ku muna tunatar da ku cewa kuma kun daɗe kuna ta mafarki, Kuna ta gurin cewa dama kun samu matsayi kaza, dama kun ne kaza, da kun aikata kaza, da kun yi kaza, da ga yadda za ku bullo ma matsalan da ta shafi ta'addanci, ga yadda za ku bullo ma matsalan da ta shafi sace mutane da kashe mutane. To a yau dai Allah maɗaukin sarki ya ɗauka ya damƙa muku. Allah maɗaukin sarki ya cika muku naku gurin. Kun waye gari ku ne ƙololuwa na jagorancin ɓangaren da kuke na aikin soja. Kun kai ƙoli na dukkan ƙolin da kowane soja a Najeriya yake so ya kasance. To saboda haka, ta yaya Allah maɗaukin sarki na nan yana duban yaya za ku yi? Shin za ku gode ma Allah akan wannan ni'ima? Shin menene irin ɗamaran da kuka yi na ɗaukar wannan gagarumar amana da aka ɗora muku? Sa'an nan za ku jajirce domin tumɓuke ayyuka na ta'addanci, ayyuka na ɓarna, ayyuka na kashe-kashe? Sa'an nan ku kiyaye dukiyoyi da rayukan 'yan abin nan, 'yan ƙasar nan na abin nan na Najeriya? Wannan yana daga cikin tambayoyin da yake dole ku zauna ku amsa ma kanku domin ku tsira a gaban Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sa'an nan dukkan matsalolin nan na ƙasar nan tun kafin ku hau babu wanda ba ku sani ba. To lalle ne ku haɗa hannu, domin abin da aka zargi waɗanda suka gabata shine cewa ba su haɗin kai. Wannan magana an tayinta, ba sa haɗa kai su yi aiki tare. To tun da kun san wannan, lalle ku haɗa hannu ku yi aiki tare domin a samu nasara na samun tsaro a cikin wannan ƙasa tamu. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya muku jagora, Allah maɗaukin sarki ya taimake ku da buɗi da cin nasara na kurkusa. Ya ku bayin Allah, yana daga cikin abin da ke ma duniya barazana a yau tare da wannan ƙasa tamu mai albarka Najeriya shine annoban corona. Kuna sane cewa shugaba Buhari ya sanya hannu a kan doka da ke tabbatar da cewa duk inda mutum yake, musamman yana cikin jama'a, lalle ya sanya takunkumi, maganar wanke-wanken hannuwan nan da maganar abin nan nisantar juna da sauransu. Sa'an nan a tare da wannan doka kuma an sanya cewa wanda aka kama ya saba ma wannan doka akwai ɗauri na shekara na wata 6 a kansa. To muna nasiha gare mu gabaki ɗaya cewa mu yi ƙoƙari mu kiyaye irin waɗannan dokoki. Sa'an nan a birbishin wannan ko a gaba ga wannan, mu ji tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sannan mu yawaita addu'a ga Allah maɗaukin sarki ya kare mu, ya yaye mana matsaloli, ya inganta al'amuran wannan ƙasa. Allah Tabaraka wa Ta'ala kuma ya kare mu daga wannan annoba da dukkan abubuwan da za su iya zuwa su dame mu a wannan rayuwa tamu ta duniya ko ta lahira.